Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ‘yan uwana masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirinmu mai albarka na gyaran rayuwa cikin kwana 30, wanda wannan kafa ta Radiant Ummah Podcast take ɗaukar nauyin kawowa a kowace rana a wannan wata mai albarka na Ramadan. Alhamdulillah. Ya ‘yan uwana masu karamci, taken wannan darasi namu na yau shine mahimmancin gyaran zuciya a watan Ramadan. Na'am. ‘Yan uwana, Ramadan ba wai gyaran jiki ba ne kawai yake yi. E a'a, ba wai yana wai gyaran jiki ba ne kawai. A'a, har da gyaran zuciya. Zuciya ita ce tushen ayyukanmu. Idan ta gyaru, to insha Allah ayyukanmu za su gyaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam, yana cewa lalle a cikin jiki akwai wani ɓangare idan ya gyaru, to jiki gaba ɗaya ya gyaru. Idan ya ɓaci, to jiki gaba ɗaya ya ɓaci. Wannan abu ba komai ba ne ba face wato transformer jiki, wato zuciya, ko in ce tarken sadarwa. Babban darasi, ‘yan uwana masu albarka, da za mu ɗauka a nan shine gujewa hassada. Kada ka ƙi alheri da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wani, kada ka ƙi wani abu da Allah ya ba wani. Subhanallah. To kenan hassada kaga kenan tana somuwa ne daga zuciya. Kowane ɗan adam a duniya yana da son zuciya, kowa yana da muradin san abu, amma wato ya kasance discipline ne, mindset ne. Ka wato tirsasa zuciyarka, ka koya wa zuciyarka ƙin abin da Allah baya so, ka koya zuciyarka san abin da Allah yake so. Kada ka ga wani Allah ya masa ni'ima ka ringa ƙyashi, ka ringa baƙin ciki. Kar ka manta Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka abin da bai wani ba. Haka rayuwa take tafiya. ‘Yan uwana masu albarka, mu kiyaye wannan gabar, mu guje wa hassada. Kada ka ƙi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wani ko ka ringa jifansa da sharri. Kawar da ƙiyayya, ‘yan uwa masu albarka, ka yafe wanda ya ɓata maka rai. Lallai wannan abu yana somuwa ne daga zuciya. Sannan gujewa munafunci, kada ka zama wato mai gaskiya a aikace da maganganu. Kada ka zama mai gaskiya a aikace da maganganu. Kamar yaya? Maganarka kawai za ka faɗi gaskiya ne, aikinka za ka yi na gaskiya ne, amma zuciyarka ba ta tare da gaskiya. Subhanallah. Lallai wannan ya kasance babban ƙalubale a cikin wato zuciya. Sannan tsarkake niyya, ka yi ibada domin Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai. ‘Yan uwana masu karamci da albarka, wannan abu zai matuƙar taimakawa al'umma wajen wato zaman lafiya, ƙarfafa zumunci, rage rikici tsakankanin al'umma da kuma gina al'umma mai tsoron Allah. Lallai in zuciya ta tsarkaku, zuciya ta wanku, haƙiƙa lallai al'umma za a samu ci gaba ba ci baya ba. Lallai komai yana somuwa ne daga zuciya. Niyya ce, rashin niyya ne, ƙirƙiro wani abu na sharri, ƙirƙiro wani abu na alkhairi, duk yana somuwa ne daga zuciya. Lallai mu koya wa zuciyarmu aikata abin da yake na alkhairi da tunani na alkhairi da kuma niyya ta alkhairi. Lallai idan zuciyarmu ta gyaru, to ayyukanmu za su gyaru. In zuciyarmu ta ɓaci, ayyukanmu sun ɓaci. ‘Yan uwa masu albarka, mu yi amfani da Ramadan wajen gyara zukatanmu, domin ita ce hanyar samun yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Zuciya ita ce mafari masomin kowane aiki na alkhairi ko kuma na sharri. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.